200 a saka a asusun masallaci da niyyar Allah ya ji ƙan mahaifinta, Allah kuma ya ƙara wa mahaifiyarta tsawon rai mai albarka da kuma lafiya, kuma Allah ya shirya mata da yaranta, kuma Allah ya ba wa ƙaninta mata na gari ya warware musu matsaloli.
Amin, Allah ya amsa. Amin, amin, Allah ya amsa.
Wannan ta ma taimaka da addu'a Allah ya bani cikin yara uku masu albarka.
Amin, Allah ku ce amin mana. Amin. Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya sa mu zo sunan ƴan uku.
Kuma Allah ya ji ƙan mahaifinta.
Amin, Allah ya mar iyayen mu rahama.
Wannan ta ce ta ji an ce idan mace tana al'ada ba ta ci miyan yauƙi.
Na'am.
Matsala.
Eh.
So shi ne take so a fahimta da ita menene matsalan. Na gode.
Ban ce kara na ce ɗanye. Idan mace tana al'ada akwai abubuwan da baya blending da mahaifa. Muna ganewa? Wanda yawanci zaki ga so tarin yawa zaki ga jinin yana rikicewa. Akwai abubuwan da suke iya rikita jini. Mai magana kamar zafi, sanyi, tsoro, farin ciki ma na iya rikita jini. Mun gane wannan? Cututtuka, yunwa, abinci irin su miyan ɗanyen kuɓewa, miyan ɗanyen lalo, miyan ɗanyen karkashi, amma busasshe zaki iya ci. Fruits banda a mai iron, kaman muna magana banda ayaba, amma fruits su kankana nan su mai yana taɓa shi. Kaman su cucumber, kaman su cabbage ɗin nan da ake salad yana taɓa shi. Ai lokacin kawai da hailan nan ne. Muna ganewa? Su shan ruwan sanyi, kina shan ruwan sanyi, su mineral ɗin nan, su canned drink ɗin nan, duka yana taɓa shi. Yawan shan siga yana taɓa shi. Muna ganewa? Yanayi ne na hailan zai rikita hailan. Mun gane? Sai ki zo duk lokacin da kika zo kika haka sai ki ga flow ɗin baya yi, wani lokaci sai ki ga bai zo ba, wani hailan in zai zo sai ki ga ya fara zuwa da ƙananan matsaloli. Muna ganewa? So ake mahaifa in zaki haila ki abin da zai fitar da shi gaba ɗaya. Sai sa ake so a sha zafantaka. Mun gane? Kamar su lemon grass, su mint leaves na ana hakan nan. Mun gane wannan? Su goriba, shayin goriba, su habbatus sauda yana taimaka, yana su me sunan shi nan, garahuni. Mun gane wayannan? Su neem, a tafasa neem ana sha, shi ma yana kora ya sa hailan ya fita sosai. Wani lokaci zaki samu akwai sanyi a mararki, zai riƙe shi kuma ya samu abin da zai sake riƙe shi ya riƙe jinin. Wannan su ne dalilan. Mun gane wannan?
Wannan ta ce, salamu alaikum, an mata auren dole. An mata auren dole, ta haƙura ta zauna.
Na'am.
Kuma mijin ba shi da sana'a. Sannan kuma student ne. Har suna cikin wannan zaman har Allah ya ba ta rabo. Bai san cin yaro ba, bai san suturar shi ba, bai san kuma yaro ba, har yaro ya kai manzalin shiga makaranta. Ya kai kasancewa dai babu abinci, sai ta tafi ta gidan su mijin, in ta dafa abinci sannan sai ta kai fito musu da shi. To tambayan ta waya nan shine idan shin malama idan ya zo shi kuɗin ta za ta iya kin amincewa da shi, tana da zunubi? Kuma akwai sauran tambayoyi.
Kina da zunubi mana. Kina da zunubi mana. Cewa aka miki da farko tukunna, wa yayi auren dole? In an yi auren dole iyayenki ba su bincike akan sa ba ne, ba su san duk wayannan ba. Abu na biyu, da ba kin fitine su a gida ne, baki da kamun kai ne aka yi a daurar da ke ga duk wanda aka ga dama. Abu na uku, iyayen da suka yadda, iyayen shi da suka yadda aka aurar da shi haka ba sana'a ba komai nan, suka bar shi haka yana ta gallafi har ga aihuwa an zo ba kulawa ba komai nan suna zaune, ina suke iyayen? Ina suke iyayen? Shawara da zan baki mai girman gaske, iyayensa ko iyayenki su baki sana'a gaskiya. Su baki sana'a, Allah ya sanya albarka sana'a. A gida kina zaune ko su manja su dan man gyaɗa su waye waye ki zauna. In kuma baki samu ba, ki nema ya wali. Inda kina da sanar kina ki magana da ya wali, in na san daidai abin da babu yawa daidai ba a baki kawai ki fara wani sana'a. Gaskiya, amma dai baki da wani hurumi ki ce wani wai ba za ki je shimfiɗa ba, tunda ana gidan aure ba mutuwa yayi ba fa. Eh, aure ba mutuwa yayi ba. Su baban shi suna baki abinci kina ci ai, su maman shi na abincin gidansu ne. A to yaya dai akwai aiki fa.
Shin zaman sama hakan musulunci ya yake?
Me?
Zaman sama hakan musulunci ya yake?
Zama. Zama na nan dole ya tashi ya nema abun yi, saboda ba a aure babu abun yi, saboda ko ciyarwa, shayarwa, suturatarwa, maganin asibiti, makarantanki, kulawa da waye duka yana kansa. Muna ganewa? Duk wannan yana kan mijinki. So dama kullum ina faɗa wannan ya zame muku darasi ku kuma 'yan mata masu ji. Muna ga dole a taimake shi ya nema abun yi. Bayan da zai yi aure ba shi da abun yi. Ke da kike neman gaye, niga, mai kan kuda, da ɗaliban wando babu aiki, mai sana'ar gayu, ke da kun ji abin da yake faruwa. Za a zo ne soyayya bai taɓa riƙe aure ba wallahi. Sai dai kuɗi ya riƙe ki, soyayya ya gyara shi. Soyayya bai taɓa riƙe aure ba, ƙarya ne. Ku je za ku ci soyayya ne ku yi bacci, ku sa soyayya.
Eh, in ba ku da lafiya soyayya za ku ci? Eh, gidanku idan ya lalace soyayya za ku ci? Kuɗi yake buƙata. A ba sana'a ba komi ba zai yiwu ba fa, ba a aure da ka. Kar ya ruɗe ki, kar ya dole yana da sana'a, yana samun wani income, ko da yawa ko baya, ko mi kankantar shi ya taimake ki. Bayar Allah. Ki je yana biki, yana zuwa gidan kullu yana mannewa a bango, annan takalmin kirki slippers sai shi ya tsinke, ko siya ba zai iya yi, balle ke. Yana Allah Allah ki bashi kuɗi ya hawa ta ko na fa bai tafi gidansu. Wani irin soyayyan banza da wofi ne wannan? To wannan shine abin da ya faru da ita. Mun gane ga haihuwa ya zo, ga shi ba shi da sana'a, amma an ce yana makaranta, yana makaranta zai iya haɗa da sana'a ai. Shi yasa na buɗe ai, na ce ita ma a nema mata, ba za a kashe aure don haka ba, amma ya nema abun yi. Wannan ba kai wani abin da za a kashe aure ba, ya nema abun yi saboda kan zuciya ya mutu. Mun gane yana da lafiyarsa, ya nema abun yi. Wannan shine gaskiya. Bayan da zai zauna kawai iyaye ne su ta ɗiban shinkafa ko masara ana bashi kullum kullum da lafiyarsa. Kai ana ɗaukar block ana gini, ya je ya gini mana. Ha, wanne ne zai zauna ba taimakawa ba komai?
Wai shin wannan mijin nata shi ne da addinin musulunci ya ce a aura?
Na wa menene?
Shi ne wanda addinin musulunci ya ce a aura irin wannan mijin.
A tambayan ki da yawa, a tambayan ki da yawa. Ke bayar Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya mashar shabab, laman istada minkum albata, ya ce falyatazawwaj. Da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza ba haka kawai suka zama sama da mata ba, haka kawai ne suka zama saboda ko wannan position ɗin da suke riƙewa na ƙarfi na ciyarwa sashin su, of course dole menene ayan nan? Eh, malam yana waya da budurwa ko yana ƙari na biyu ko na biyu, malam yana neman na biyu ko na uku. Muna ji maza sun zama sama da mata ne, muna ganewa, saboda yanayi na ciyarwa da Allah subhanahu wata'ala ya hore musu da ƙarfin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Namiji ba zai taɓa zama sama da mace ba. In kika lura, idan kike ciyarwa a gidanki za ki rena mijin, amma idan miji mai ba da cefane ne, za ki je a je alaji, a je gaban alaji ana nutsuwa a yi magana, sannu malam, cefanen mu ya ƙare, me za a siyo? Yana jan aji. Namiji kenan, me za a siyo? Kaza da kaza da kaza ne ya siyo da ga baban ku ya dawo, je ku karɓa, ana mutunta shi saboda ya riƙe position ɗin shi, ko ba ka ba ne? A kinga suna dariya sun ce haka ne. Amma kina zuwa riri ya zo ba dafa abinci ba, ka ba da cefanen ne, ka ba da cefanen ne za a dafa abinci, ai akwai matsala. Kin je kin ɗebo abinci kin ɗan dafa ma yaran ki, ya zo tsuntsu da sata abun tukunya buɗe ya handama ya handama dan bai nemo ba. Mun gane wannan akwai matsala. Mun gane wannan mijin da musulunci ya ce ya auro, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya ce ya aure. Ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure, ai na faɗa ikon. Musulmi ne, yana da addini, yana da halayya na gari, yana da sana'a, ko yana da lafiyar jiki, yana da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ba haka kawai ake ɗaukan aure a bayar ba. Gaskiyan al'amari, shi yasa na faɗa na ce soyayya kawai ba ta isa ba. Idan har aka zo aka gane wannan ba shi da sana'a, ba shi da abin yi, bai kama dahir ba, wani ya zo wanda ya kama dahir, an yi bincike a kansa an kai, ba za a bar ki je ki auren wahala ba. Za ki je ki ci soyayya ne, an jima ki dawo kina roƙo a gida. To yarinya ki buɗe ido, ba zuwa kawai gindin bango ana fama, dole yana da abin yi, baiwar Allah. Ke har yanzu ba ki samu ba.
Za ta iya nema wa Za ta iya nema wa
Na? Ba za ta iya nema wa kanta saki ba. Dalilin da ya sa ba za ta iya nema wa kanta saki ba, don ba ita ta yi auren ba da kanta. Akwai waliyai, akwai wakilai da za a zauna da su. A kira malamai a faɗa me matsalar. Idan babu ne, a nuna mishi sana'o'i da zai yi da yawa. Na faɗa a baya, yanzu ma na sake na faɗa. A buɗa masa ya nema sana'a. Bayar Allah, ke ma ba zama zaki ki naɗa kafan wando ba tunda yana makaranta. Don an ce yana makaranta, wataƙila an masa auren yana makaranta, sha'awarsa ta yi yawa ne. Zai iya lalacewa a makaranta. Amma matsalar kamalan shine ka zauna ka ƙi neman sana'a, responsibility ya fara ƙaruwa. Ba laifi ba ne mutum yana jami'a yayi aure. Muna da mutane da yawa wanda suke makarantar gaba da secondary, wallahi suna da sana'o'insu, sun yi aure kuma suna zuwa makaranta. Ni na san su da yawa. Muna ganewa su kuma za ki ga su matansu da yaransu lafiya kalau kuma suna karatun su, sun ba girga. Matsalar ka kawai shine ya nemi sai a bawa bayar Allah, a zauna da waliyai da wakilai, a nemo malamai a masa nasiha, A nema masa abin da za a taimake shi, a ɗan buɗa masa, a maimakon ana ta bashi abinci daga gidan nan, a nema masa wani sana'ar da zai yi. Za ku zauna lafiya. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. A maimakon kin fara aihuwa yanzu tun ne baki ki auren ba, an ɗaura auren bashi da sana'a, an zo kuma yanzu iyayenki a sa su a gaba, in Allah ya hore musu a ba da sana'a, ai wani abu da zai riƙe auren insha Allah. Allah ya zo tunda ba zaman banza ki ba, yana karatu ai. Mun gane wannan, yana ana karatu insha Allah, Allah ya buɗa. Amma ba mutuwar auren ba shine maslaha ba gaskiya. Wannan shine.
Wai shin wani jan hankali za a yi wa iyaye masu nema ‘ya'yansu mata irin wannan maza?
Iyaye, za in ja hankalin iyaye. Wasu za ki samu suna kara ne, wai don ɗan ƴan uwanta ne ko ɗan ɗan uwan baba ko wani dangi ko wani kaza. Muna ganewa? A lokacin da za a yi aure akwai abubuwan da ya kamata yana shimfiɗe da za a sa a yi maganan aure. Wasu iyayen wallahi idan su rufewa yake. Ina kawo iyayenmu na da kullum idan za a yi aure su ne asalin masu aurar da yara. Za a ba yaro kaji, daga kaji ya koma akuya, akuya ya koma rago, wani lokacin har saniya. Za ki ga uba ya ɗauki fili ya ba wa yaro, da kanshi zai ginin gidan da zai zauna. Muna ganewa? Zai ginin gidan da zai zauna, shi yaron da kanshi zai yi. Wannan yana nuna a ba shi gona ya yi noma. Kun ga an gina gangan jikin shi, an gina ruhin shi da zai iya riƙe mata a rayuwarsa. Mun gane wannan? Wannan zai taimaka ma yaro. Mun fahimci wannan? Mun gane wannan? To wannan shine. Mun gane. To gaskiya al'amari iyaye dole su duba su ga me ya kamata su yi a cikin wanda suke cikin masallaci kar su fita. Wanda suke cikin masallaci, ke ina za ki je, rufe mana ƙofa. Muna gane wannan? Iyaye mu riƙa duba faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aure yana buƙatar ɗawainiya. Aure ba yana buƙatar ɗawainiya. Shawarar da nake bayarwa kullum wa iyaye, idan Allah ya hore wa iyayen ba shi da abin yi, a nema masa abin yi. Muna da iyaye masu nagarta, in suka ga yaro ya sai su ba shi sana'a, sai ki ga yana da sana'a kuma su aura masa ya. Wani lokacin zaki samu ba shi da abin yi, babanta zai iya ɗaukar shi ya ba shi wurin, ko da yana sana'a ya ba shi wuri su yi sana'a tare, ko kuma a nema masa wani abu, baban ya nema masa aiki ko ya nema masa wani abu. Saboda iyaye masu hankali sun san cewa ba a aure sai da ɗawainiya. Mun gane wannan? Ba a aure sai da ɗawainiya. Dole a yi wannan ɗawainiyar shine zai zaunar da su lafiya. Amma auren da babu ɗawainiya shi yasa mata suke fakewa su je su ta zinace zinace, su ce babu abinci babu kaza. Mun gane wannan? Saboda haka wannan ita ce shawara ta ga iyaye, a bi tsarin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a san abin da ya dace, ba mai kuɗi na ce ba, mai zuciya, mai sana'a. Allah shi ne mai buɗawa. Matuƙar yana da abin da Allah ya hore mishi, in ya tura wulbaro ne yana da sana'a. Muna idan yana gini ne yana da sana'a. Idan mai sharan bakin hanya ne yana da sana'a. Ko ba ka ba ne, at least yana da abin yi a rayuwa. Allah ya sa mu dace.
Wannan ta ce ga wani a saka asusun marayu da niyyar Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi da na al'umma musulmai baki ɗaya. Ta ba da sadaka ne a saka a asusun marayu, Allah ya biya mata bukatunta.
Amin, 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 amin. Allah ya biya miki bukatun ki na alkhairi. Allah ya biya, Allah ya biya.
Wannan kuma wata tace a baki wai ko Allah ya ji kan iyayenta.
Amin, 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 amin. Shikenan malam, za ka yi magana kayan marayu da aka kawo?
Wannan kuma na marayu ne na 'yan gari ne.
Zan iya karanta wannan abun kuwa? Ba zan iya ba, ban san ko Anti Fatima za ta iya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gabanin kaddamar da wannan, muna ƙara godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da irin su malama Juriya, kasancewa yadda take tsare wa iyaye mata gaskiya. Yanzu wannan gaskiya da take faɗa, inda namiji ne ke faɗa, mata za su tsane shi. Sai su ce ai ya fiya Ubangiji ya fiye kaza da kaza, haka ne ko ba haka ba? Yasa iyaye maza suna jinjina mata gaskiya ƙoƙarin da take, don mata su suka san matsalar mata, sannan kuma ba waɗanda za su gaya musu gaskiya su ji ko ba daɗi su ɗauka irin ɗan uwansu mata. Allah ta'ala ya sa a mizani, Allah ya ƙara albarka wa rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala shi kuma baban namu, Allah ya karɓa masa ‘yanci. Allah ta'ala ya ba shi ikon wannan. Ni mun sha magana da shi ka ce wani ka ɗan duba mun cikin ƙanitatin ta'ibatin a'idatin. Nace na saka da ustazai ƴan mata, na saka da zaura mata da ba ne. To ina da ƙanne, ina da jama'a da kala kala. Rashin muke kan baki ko.
Mu huɗu ne, mu huɗu ne.
Munafinci da ke ko. Nan mun zo muna ce Allah ba masu ƙanne su ƙara kika ce amin. Allah ta'ala san dace. A waɗannan kayan ina so malama za ki jagoranci addu'a waɗanda suka ba da kuɗi aka so wannan kaya. Na ba ta an fahimta.
Na'am.
Makasudi shi ne muna so wannan baki naki mai tarin albarka shi ma ya musu addu'a bayan Allah su ce amin ne. Wannan taron al'umma da suke cikin masallaci da wajen masallaci su ce amin. A kwanakin baya mun ba da wasu kayayyaki da muka ce wata yarinya budurwa ta ba da sadakar ₦500,000 aka raba mutane. A ciki sai muka ware 50,000 muka siyo wasu kayayyaki. An tuna? So bayan an tura wa wacce ko ita ta turo da kuɗi kenan, tunda ba san baiwa Allah ba, wata ne baiwa Allah ita ma a waya ne ko san juna, Allah saka musu da alheri. So ita ce mun gashi tana umara, so menene sai ta ce ga wannan mun ware kuɗin nan mai kwan sarka da ni duka sai muka sai kaya marayu. So a cikin hirar da muke da nake gura mata har yanzu dai ana kawo list, kuma mama Ummi tana gaya mun dai har wasu a turewa. Sai a turo haka ne wani ta ƙaro wani abu sai a ƙara saya musu. Allah ta'ala ya sa musu a cikin mizani. So jiya kawai sai na ga kuɗi ₦400,000, ta ce wannan 400,000 a sake sayan wani kaya. Wannan kayan mun yi odar ne saboda a zo a yi addu'a a ƙaddamar da su a nan, saboda kar ya kasance ba a kawo zuwa yau ba. Akwai kayan da za ka ga a zo ɓangaren himar da shi insha Allah na hijabai na yara. So shi yasa nake so malama ta musu addu'o'i na alkhairi na ƙarin arziki. Ita wancan da mata addu'a na miji na ƙwarai ɗin nan kar a manta. So wannan kuma dai ta baiwa Allah ita a ƙara mata addu'o'i wanda ita ne da sauran kuma bayan Allah da suka yi wannan abu ko ta ne ban dai sani ba saboda ko ta turo mun dogon magana.
Kafin mu yi addu'a, abin da nake so mu gane shine ke da kike zaune a gida kina ganin kamar ke budurwa ce, ba za ki iya yin wani abu wa al'umma ba, ba za ki iya tashi ki taimaka wa 'yan uwanki maƙota mabukata ba. Yau gashi a idonki kina gani budurwa ce, ana neman sadaka ta ɗauki ₦500,000 ta bayar. Aka ce ana neman sadakan marayu, still ta sake ɗaukan 400,000 ta bayar. Muna magana ta ba da 900,000 na sadaka budurwa. Ke kayanki na cikin akwatinki, yana nan a cikin kayanki 10, ba za ki iya cire zannuwanki guda biyu ki ba da shi kyauta ba. Ana zaune a cikin ƴan uwan babanki ko ƴan uwan mamanki suna ƙauye, abin da za su ɗaura ba za su iya ba. A danginku akwai marayu wanda daga cikin gidanku za a iya taimako, ba a ma tuna su a list, saboda babansu ya rasu ba shi da ko sisi, ko kuna da shi ba za ku taimaka ba. So wannan yana nuna mana ce ma ki ƙara ƙaimi. Ke da kike da ɗan kasuwanci, kina ɗan sayar da abubuwanki, kina samu, kina ɗan sayar da abubuwanki, ki duba cikin abin da kike, ki duba me za ki yi wa al'ummar musulmi. Wanda kika bayar shine naki. Allah yana cewa man zallazi yuqradu Allahu qardan hasanan fayudaifahu lahu adafan kathiran. Wa zai ba wa Allah rance rance miki? Wa ya isa ya ba wa Allah rance? Duk abin da kika bayar kin yau kanki ne. Ranar gobe kiyama Allah ya ninka maka ninkin ba ninki. Wannan yi wa kai ne. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya mana yatsu daban-daban. Dole kina buƙatan taimakon wani, wani ma yana buƙatan ki. Wayannan da zaki ba su baki san albarkan da yake bakin su ba. Murnan da zaki da kika suka ɗauka suka sa, wallahi da ikon Allah sai ki ga buƙatun ki karkab Allah ya biya. Ki rasa ta yanda albarkar take zuwa. Muna ganewa? Mu ƴaƴanmu mu koya musu halayya mai kyau. Muna ganewa? Mu'amala yana da matuƙar muhimmanci. Goyo, a koya wa yara sadaka, a koya musu kyauta, a koya wa yara rashin rowa yana da matuƙar muhimmanci. Kar ki zauna ki gani a cikin yaran kayan yaran ki buɗe, yanzu ana nan ana Ramadan, wanne da wanne za a kyautar, ya ciro wanda ba kyau, ta ciro wanda ba a Allah ma mai kyau yake so, fito da mai kyau a bayar. To ke ma baki bayar ba, kin kama sun dare sai kayan da ya yage tukunna.
Ake ɗauko a kawo. Wannan baiwa Allah, Allah subhanahu wataala ya saka miki da alkhairi. Da ire-iren ku masu irin wannan yunkurin, maza da mata, yara ƙanana, matasa a cikin al'ummar musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ya musu albarka baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka raba su da baƙin ciki na duniya da lahira. Ya Allah, yanda suke taimakawa marayu, Allah ka taimake su duniya da lahira. Ya Allah, ka sa su yi tafiya da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zuwa aljanna kamar yadda ya nuni da wayannan yatsa, ya rabbal izzati. Allah, muna roƙonka ka bata mijin aure na gari, mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai mai mata farin ciki kamar yadda take faranta wa marayu. Allah ya tsara gabanta, ya tsara bayanta. Idan iyayenta suna da rai, Allah ya raba ta da su lafiya. Idan sun riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rama, ya yalwata kabarrukan su, ya fara da kabarrukan su, ya rabbul izzati. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba, wanda za mu iya ma Allah ya riko da hannunmu. Sallu ala nabiyil karim. Akwai tambaya?
Wannan ta ce akwai wani wanda yake ta trending a TikTok.
To.
Sai ya riƙe takalmi, wai ko yana cewa yana zagin manzo ne da waye waye da ita ce Allah ya raba mu da shi, ya mana addu'a. Sai kuma akwai wanda suka ba 2,000 a saka a asusun marayu, su ba musu addu'a.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon sanin addinin musulunci da fahimtarsa. Allah ya raba mu da shiga TikTok ko shiga social media da zage-zagen da bai sani ba. Idan an yi abu a TikTok ko an yi abu a social media baki gane ba, ki nema magabata, ki nema malamai su miki bayani. A maimakon ki zo ki zauna kina ta ɗoruwa abin da ba sani ba. A dole a dole ana nema a kauda mu daga son Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki nema ilimi, sanin ilimi ne zai taimake ki, zai taimake ni. Ba mu je muna zage-zage ba, aikin da yake gaban mu ya fi zage-zagen da ba shi ne ba. Abu ne na ilimi, a baza shi, wanda bai gane ba a sa shi ya fahimta. Zage-zagen nan ba inda zai kai mu wallahi. Zage-zagen da muke yi a social media na malamai, wallahi ba cin riban al'umma ba ne, kuma ba zai taɓa zama cin riban al'umma ba. Abin da muka sani shine abu ne ta hujja ta ilimi, a zo a baza ta. Ga dalili na da na faɗa, magabata haka suke yi. Ga dalili na da na faɗa, ni ma ga dalili. A fahimci juna ta hanyar Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a zo a ɗauka abin da ba shine ba muna kawowa, wanda ba su san ma addinin ba suna bin mu da bita da kulli, ana faɗa mana abin da ba shine ba. Wannan ba ci gaba ba ne mana, ba ci gaba ba ne wannan abin. In dai zai zama mana irin wannan masifa, mu zo muna zage-zage, muna cin dunduniyan juna, wallahi ya zame mana masifa. Malaman da suka karantar da mu, a zo yau ana zagin su, ana wulaƙanta su, ana gaya musu abin da ba shine ba. Wannan ba ci gaba ba ne, ba zai taba zama ci gaba ba. Ƴaƴanmu da ake so su zama manyan gobe, su zama abin da za a karanta da su a sani, ana koya musu cin zarafin malami, ba ci gaba ba ne wannan, ba ci gaba ne, kuma ba tarbiyya bace, ba za ku taba zama tarbiyya ba wallahi. Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah ya ganar da mu, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai, ya raba mu da hawa ba daidai ba.
Wata ta ce da Allah ya ja hankalin iyaye, in yara suka ɓata musu sai su ta musu baki.
Wata kuma ta ja hankali akan iyaye mata. Mun sani ko iyaye mata, mu sani cewa bakin mu ya daga cikin abin da yake wa ƴaƴanmu tasiri. Wallahi da gaske ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, laysa shadidu bi sur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Dukkan mu nan akan jarabawa muke. Wata ƴaƴanta ne jarabawanta, wata mijinta ne jarabawanta, wata iyayenta ne, wata magota ne, wata wurin aikinta ne, wata sana'anta ne, wata ita karan kanta ne jarabawanta wallahi. Mun gane wannan? Wata ita karan kanta ne jarabawanta. Ba mahalukin da aka halishe shi a duniya ba akan jarabawa ba. Kuma Allah subhanahu wataala shine mai sauya abin da ya ga dama, mai canza abin da ya ga dama, mai shiryarwa, ya rabbal izzati. Shine wanda ake roƙa ya bayar ya sake bayarwa. Ubangiji mai kirki, Ubangiji mai tausayi, Ubangiji mai rahama. Idan yara suka lalace, me ya kamata mu yi musu? Mu annan bakin namu mai albarka wanda Allah ya sanya mana, mu bi su da albarka. Ba ke kika ga dama, tunda Allah ya jarabci annabawa, ya jarabta sahabbai, ya jarabta magabata, me yasa kike ganin kamar ke kin fi ƙarfin Allah ya jarabce ki? Wannan yaran, yara nawa ne suka lalace? Yara nawa ne suka lalace yau suka zama mutanen kirki? Yau a ciki zaki samu, yau malami ana kiransa malami, idan kika ji tarihinsa wallahi ba za ki yadda ba. Waye mai shiryawa? To saboda haka kar ki bi ƴaƴanki da mummunan baki. Bakin mu ko Bahaushe yana cewa baki yana yanke wuya. Wallahi yana yanke wuya, murus ya balle shi ya ajiye. Saboda haka iyaye, ina jan kunnen iyaye gaskiya, ƴaƴanmu da yawa sun lalace wallahi saboda bakin mu ne. Duba ɗan banza, ɗan iska, ɗan kaza, ɗan kaza, ai ta zagi. Ina ba da misalan nan dan wulakanci ma kina so ki koya wa yaron zagi, sai baban shi yana zaune, kina son ki ci mutuncin baban, sai ki ga duka rararab raraba.
Ɗan iska, ɗan abu kazan ubanka, ɗan kaza kaza, rob rob, ana ta duka, ai ta dukan yaro. Mun gane wannan? Ai ta dukan yaro, ai ta dukan yaro da ba zai haifar da alkhairi ba. Dan Allah iyaye mata, mu koya sa wa yaro albarka, mu koya sa wa ƴaƴanmu albarka. Ka ga ɓoye, mu yi addu'a, mu bi su da Allah ya musu albarka, Allah ya shiryar da su. Yayi abu ba daidai ba, Allah ya shirye ka. Ta yi ba daidai ba, Allah ya shirye ki. Mun gane? Kuma dan Allah a cikin addu'o'inmu, kar ki ta'allaka da addu'o'i tsakaninki kawai da ke da kanki da danginki. Maƙota suna nan, ƴaƴanmu suna nan sun lalace, ga ana sata, ga Boko Haram, ga kidnapping, ga bandit, ana nan ana fama. Haka ne ko? Wasu masifin ma baki san su ba, baki taɓa ganin su ba, suna nan a doron ƙasa. Muna ganewa? Dole mu roƙi Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare zuri'a da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna ganewa? Wanda kika ga ƴan uwanki ne, makota su, ƴaƴansu sun lalace, sa su addu'a, wataƙila da wannan addu'ar Allah zai tsare naki ke ma. Amma bakin nan mu dai karki dinga kewaye, kina ganin kamar kin tsira ne. Ƴaƴan naki guda nawa ne? Kina nuna wanda suka lalace, wanda suka lalace na baki san tsakaninsu da Ubangiji ba, wallahi baki sani ba. Dan Allah mu gyara iyaye mata, mu gyara iyaye mata, mu ji tsoron Allah, mu gyaggyara dan Allah. Muna ji? Wannan shine.
Wata ba da 2,000, Allah ya ji kan iyayenta.
Allah Ubangiji ya ji kan iyayenta da iyayen baki ɗaya, mana rahama, ya yi musu rahama. Mu je.
Wata kuma ta ba da 1,000, Allah amma ɗanta addu'a.
Mu je.
Wai Allah ya mata bukatunta mai 2,000.
To Allah Ubangiji ya biya mata bukatunta da alkhairi.
Wannan kuma Allah ya amma ɗanta addu'a.
To mu je. An gama? Sallu ala nabiyil karim. Na. To shikenan. Malam zai.
A cikin addu'a malaman nan, akwai abin da kamar ko bai fahimta ba.
Aje. Aje. Ba su ba ina.
500,000 na farko shine na wata budurwa.
Oh.
Wannan na kuɗin bayan ban san wace ce ba amma dai ta hanyar mace ɗaya ce.
Oh. Oh, to. Mai 500, okay, ata.
Ta hanyar ta ne, wato wakiliyarta ne, ban san.
Okay. Oh, to.
To kuma ni tsammani na malama da ce to ita mai 500 na farko bari ta mun campaign, abubuwa sai abin nan mu ban gane ba.
Me za a gane?
Ko yi za su zama mun dai salon.
Eh, a ina tsoron mura.
La.
Mama.
Ko za mu yi addu'a insha Allah.
Eh to. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi, ya da samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka. Ubangiji mai shi wanda muke roƙa a gare ka. Ya Allah Ubangiji, kai ne mai fadan da babu wani mai fada irin naka. Kai ne kun fayakun, Ubangiji mai bayarwa, mai hanawa, mai azabta, mai talautawa, Ubangiji mai tausayi, Ubangiji mai rahama, Ubangiji mai jin kai. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka isa, domin kai ne mai wuta mai aljanna. Ya Allah, kai ne Ubangiji wanda sirri ne tsakaninka da bayinka, ya rabbul izzati. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai juya dukkan abin da ka gani dama na al'amari. Ya Allah, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Ya Allah, kai ne mai shi, mu ne ba mu da shi. Kai ne ubangijin da ka isa a bisa dukkan komai da kowa. Ya Allah, kai ne mahallicin mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi da tsirrai. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka cancanci bauta. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka cancanci mu roƙe ka. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka cancanci mu nema a gare ka, domin kai ne kadai tilo masanin sirrin ranar tashin alkiyama. Ya Allah, mun kawo kuka gare ka. Musulmai ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu ƴaƴa, Allah ka raya musu. Wanda ba su da ƴaƴa, Allah ka ba su. Masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Hatsarukan rayuwar ka raba dukkan musulmai da shi. Allah ka mana albarka, ka yi wa mazajen mu albarka, ka yi wa ƴaƴan mu albarka. Allah ka ba wa mazajen mu da ƴaƴan mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah muna roƙonka ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Allah kana sa muna cikin yantattun bayin da kai alƙawarin yantarwa cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah muna roƙonka ka sada mu da daren Lailatul Qadr, ya rabbal izzati. Ya Allah muna roƙonka dan isanka, dan ƙarfin mulkinka, dan kudura da irada. Ya Allah, ka karɓi sallolinmu da muka yi a cikin wannan wata, ka karɓi sadakanmu, ka karɓi ibadunmu. Ya Allah ka canza mana zuciya wajen tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mata masu bin bokaye da maza masu bin bokaye, Allah ka raba su da wannan masifa. Bokayen ma idan masu shirya ne, Allah ka shirye su, ka ganar da su, ya rabbul izzati. Allah muna roƙonka masu midiyan mu, Allah ka saka musu da alkhairi, ka biya su da gidan aljanna, ka sa wannan aiki da suke aiki ne wanda zai kai su zuwa ga aljanna. Allah muna roƙonka kwamitin wannan masallaci da malamin nan da yake ƙoƙari akan bayin Allah kai komo ko da yaushe, Allah ka san bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya masa, Allah ka biya masa, Allah ka biya masa. Wannan masallaci da muka zo, ya rabbul izzati, mata da suke cike da waje, ya Allah muna roƙonka alkhairan da yake rayuwar mu baki ɗaya Allah ka tabbatar mana da shi, sharrin da yake ci Allah kawar mana da shi. Ya Allah muna da bukatu iri iri, Allah ka biya mana. Musulmai ƴan uwan mu su gidan gaskiya, ya Allah ka ji kansu da rahama, ka kai haske kabarkan su. Idan namu ya zo, ya Allah ka samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sauwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sira'i da hisabin ka, ya arhamar rahim ya zulal ikram. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu sara suka, ya rabbil izzati, ƴaƴanmu masu zinace-zinace, masu luwaɗi, masu maɗigo, ya rabbul izzati, ƴaƴanmu masu taurin kai da ba sa ji, Allah ka musu albarka, ka shiryar mana da su. Ya Allah mazajen da muke aure, Allah mu roƙe ka, ka ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da mazajenmu, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba mata, Allah ka ba su mazajen aure na gari. Mazajen Allah ka ba su matayen aure na gari. Wanda auren su ya mutu, ya rabbul izzati, ka musanya musu mafi alkhairi. Ya Allah muna roƙonka wanda mazajen su garga mu gidan gaskiya, Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Allah muna tawassuli da wannan zama, akwai wata baiwar Allah mai Minal Foundation bata da lafiya. Ya rabbul izzati muna roƙonka, muna kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka, albarkacin ayyuka na alkhairi da take, ya rabbul izzati, ya Allah ka ɗaga kafaɗanta, ka ba ta lafiya. Ya rabbul izzati ka ba wa mahaifina lafiya, ka ɗaga kafaɗarsa, ya malikul mulki ya zulal ikram. Dukkan iyayenmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah muna roƙonka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ya rabbul izzati. Ƴaƴanmu da za su rubuta WAEC, NECO da JAMB, ka ba su sa'a. Wanda suke zuwa islamiyya, ka ba mu ikon fahimtar karatun da ake karanta da mu. Wannan masifa da ya fazo social media na zage-zagen malamai, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Ya Allah ka ganar da malamanmu, ya rabbul izzati. Ya Allah ka shiga zuciyarsu. Ya Allah wannan masifa Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka ba mu aljanna don rahamarka. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد على كل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتنا ربي على صراط المستقيم. يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فاعل لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام وملك الذي لا يدام ونورك الذي من أركان والشكا أن تكفينا كل شر في حياتنا. يا مجيس أجسنا، يا مجيس أجسنا، يا مجيس أجسنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.